Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar kunama ce, babi na 8. Kar ku manta da like, comment and gode. Rungumar da jikin shi yana murmushi, yake leƙa fuskarta yana tsokanarta. Dukan wasa ta kai masa tana shigewa jikin shi ya rungume ta. Yana yi wa Allah godiya. To abin nema ya samu. Tun daga ranar Taufik ya rinƙa kulawar da yake ba Batul, inda yake ji kamar ya maida ta ciki, saboda riritawar da yake mata. Komai shi yake mata, hatta wanka. Shi kwa girki dama tuni ya sauke mata, sai dai su yi oda. Tuni an fara siyayyar kayan haihuwa saboda ɗoki. Kusan duk bayan sati 2 sai ta je an duba lafiyarta da na abin da ke cikinta. Tuni Taufik ya sanar da iyayen shi labarin cikin, wanda sun so fin shi murna da samuwarsa. Kullum Umma sai ta kira waya ta gaida Batul, da ta yi wa Taufik faɗan kan ya kula da 'yar mutane amana. Haka shi ma mahaifinsa, kullum sai sun kira sun duba ta, wanda hakan da suke mata ke ƙara rura wutar son Taufik ɗin a ranta. Tuni Taufik ya fara yi musu shirin zuwa Najeriya ƙarshen shekara, don Nadiya ta kusa kammala bautar ƙasarta, sai batun aurensu. Tuni sun gama tsaraba, ranar tafiya kawai suke jira. Zaune suke a falo, yana matsa mata ƙafa, don yanzu cikinta watansa 6, ƙafafunta ke ɗan tasawa. Duban ta ya cikin kulawa ya ce, "Yanzu in muka koma gida, kina ganin aurena da Nadiya watanni nawa ya kamata a saka? Don kin ga mun yi magana da Daddy ya ce bai da damuwa. Dama ko mata nawa zan aura. Don kin ga mun yi magana da Daddy ya ce bai da damuwa da ma ko mata nawa zan aura. Shine nake neman shawararki." Hankali tashe ta dube shi ta ce, "Wai za ka ƙara aure ya Taufik?" Cewar Batul bakinta na rawa. "Ban gane irin tambayar da kike min ba Batul. Zancen auren nawa da Nadiya ne ya zamo baƙo a gare ki?" Cewar Taufik yana mata kallon tuhuma. Na ɗauka tun da har mun amshi junanmu kan cewa za mu ci gaba da zama tare, za ka fasa aurenta. Tunda ai ba za mu iya zaman kishi da juna ba. Cewar Batul hankali tashi. Sanda nake wa Nadiya bai hana naki son tasiri a zuciyata ba. Haka ke ma naki son bai disashe wanda nake wa Nadiya ba. Batul, zan rayu da ku ku duka a matsayin matana. Da haka ki sa hakan a ranki. Auren mu mutuwa ce za ta raba. Kamar yadda ita mutuwar ce kaɗai za ta hana ni auren Nadiya. Ya faɗi yana mata murmushi. Wani gumi ne ta ji yana karyo mata jiki a sanye ta ce, "To ya Taufik, me zai hana ka bari har zuwa bayan haihuwata? Sai a yi auren. Kaga yanzu wata 6. In the next 4 months na san na haihu." Ta faɗi a marairaice. Barin ya wuce shi ke kawo rabon wani batun. Don haka da na koma, in dai iyaye sun gamsu, kawai auren mu za a ɗaura mana. In za mu dawo mu taho tare, ya faɗi yana murmushi. "A room and falo ɗin ne zaka zauna da mata biyu ya Taufik?" Cewar Batul tana ƙarewa ɗakin kallo. "Relax, akwai sabon gidanmu a ƙasar nan, four bedrooms ne, ai zai ishe mu har da yaranmu." Ya faɗi yana shafo cikinta. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Tana tunanin hanyar da za ta bi wajen ganin ta hana wannan buri nashi cika. Don ba za ta taɓa barin wata ta shiga tsakaninta da mijinta ba. Yau ne ranar tafiyarsu. Tuni direba ya zo ya kwashe su da kayansu zuwa airport. Sauran kayansu cargo ɗinsa Taufik ya yi. Suna zuwa airport Batul ta faki idonsa ta ɗauke passport ɗinsa ta ɓoye cikin kayan. Sam Taufik bai lura ba har sai da aka fara sa passengers a layi. Ana buga musu stamp suna shiga jirgi. Ya duba bai ga nashi ba sai na Batul. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi. Nan fa ya duba duk inda yake zaton ganinsa amma bai gan shi ba. Ga layi ya zo kansu. Aiko Batul ɗin kai nata a buga mata ta yi. Ta tsaya kan sai tare za su tafi. Kuka take sosai yana rarrashinta. Cikin sigar rarrashi ya ce, "Ki je Batul. Na san maybe a gida na bar shi, amma zuwa jibi ko gobe ni ma zan taho. Dan Allah kar ki tashi hankalinki. Kin ga ba ke kaɗai bace, please." Cewar Taufik. "Kin ga ba ke kaɗai bace, please." Cewar Taufik cikin sigar rarrashi. "Mu koma gidan tare. Ma tafi goben ko jibin tare." Ta faɗi cikin kuka. "Haƙuri za ki yi ki fara tafiya don na san yau an gama shirya abubuwan tarban mu. Please, in ba mu je ba su ma ba za su ji daɗi ba." Haka ya ta bata baki har ta yadda ta tafi tana kuka tana ɗaga masa hannu. Don ta san za ta yi kewar shi. Dan shi da Najeriya sai kuma wata shekarar, amma ba wannan ba. Haka ta shige jirgi da passport ɗinsa a jakarta. Jirgi ya ɗaga da su zuwa ƙasar mu ta gado Najeriya. Ita da cikinta wanda ya fito sosai kowa na ganin sa. Saukar safe suka yi a Lagos, don haka wani jirgin tawo da zai kai ta Abuja.
Ran Batul fes, burinta ya cika na dakatar da auren da Taufik ke sanyi da Nadiya. Sannan uwa uba ta san in Nadiya ta ganta da ciki, maybe ta haƙura ma da Taufik ɗin ma gaba ɗaya. Hannu ta sa tana shafa cikin nata, tana jin son cikin da mahaifin shi a cikin zuciyarta. Ƙarfe 11 na safe jirgin su ya sauka a Abuja, inda 'yan uwa da abokan arziki aka zo airport domin tarbar su, ciki har da Nadiya da ƙawarta Hafsa, wacce duk abin da ke faruwa Nadiya ba ta faɗa mata ba. Suna tsaye Batul ta kunno kai da hannunsa ɗaya kan cikinta, ɗayan hannun kuma riƙe da handbag, tana tafiya irin ta masu ciki. Idanunta sanye cikin baƙin gilas. Iyaye da 'yan uwan Taufik sun cika da murnar ganin Batul, dan Taufik ya shaida musu shi bai samu damar zuwa ba. Shi yasa suka yi dafifi don tarbar iyalin shi. Nadiya ta gaza gaskata idanunta. Shin Batul ce wannan mai cikin, ko idanunta ne ke mata gizo? Baki buɗe take kallonta, ƙafafunta na mata rawa, ta kasa motsi, sai idanunta da ke aiki. ‘Yan uwan Taufik ne suka rungume Batul suna farin cikin ganinta. Ta zama kamar tauraruwa. Suna haka ta hangi Nadiya da irin kallon da take mata. Wani murmushin ƙeta ne ya subuce mata. Ta nufi Nadiyar tana ƙara turo cikin gaba. Tana zuwa ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo my aunty, na yi missing ɗinki." Cewar Batul tana dariya. Nadiya duk ta dabarce, ta rasa abin da za ta ci sai gumi da ke keto mata tun daga gashin kanta. Ga wani zazzaɓi da ya rufe ta. Lokacin da Batul ta kara mata cikin a jikinta, ta tabbatar da cikin ne. "Mutanen Turai, ki ce ba don kin zo ba da sai dai mu ji haihuwa kawai." Cewar Hafsa lokacin da Batul ta saki Nadiya ta rungume Hafsa. Murmushi Batul ta yi ta ce tana satar kallon fuskar Nadiya, wacce ta yi tsamo kamar an jiƙa zakara a ruwa. "Wallahi kuwa Anty Hafsa, shi yasa Abban Nur ya ce ni in zo a gaisa da 'yan uwa, saboda za su yi taron familin su. Tunda aiki ya hana shi zuwa, to ni matar shi in wakilce shi. Shi ne ma yasa ya bar ni na zo ɗin, don bai san muna nisa da juna. Ba don hakan ba tabbas da sai dai ku ji haihuwar." Ƙara rungume ta Hafsat ta yi tana ɗan dukan bayanta ta ce, "Na taya ki murnar samun mijin da ke kulawa da ke, Batul. Dan ba sai kin faɗa ba, kowa ya ganki ya san kin mori gidan miji. Allah kuma ya sauke ki lafiya. Dan tun da har kika yi ciki na san wannan buƙatar ku ta zo ɗaya ne. Ba rago ba ne a gado. Alamu sun gwada duk shekara za ki kaɗo baby." Cewar Hafsa tana tsokanar ta cikin dariya. Wata dariya Batul ta yi tana kare fuska kamar gaske tana faɗin, "Wallahi Anty Hafsa kamar kina gurin. Shi ma haka ya ce wai duk shekara yake son baby in shirya. Da nake masa complain ɗin wannan cikin." Ta faɗi tana kallon fuskar Nadiya, wacce tuni ta gama jiƙewa da hawaye. Tana gogewa gami da kawar da fuska kar mutane su gani. Batul na ganin haka ta ce, "Anty Nadiya, bari in je gurin su Momi kar su ga na bar su. Da safe zan shigo nan gida gurin ki. Na gode da welcoming." Ta faɗi tana rungume ta gami da juyawa ta bar gurin. Ta koma gun dangin mijinta. Suka ɗunguma a gurin motocinsu. Ta shiga suka ja zuwa gida. Wani kuka mai taɓa zuciya Nadiya ta fashe da shi, gami da juyawa da gudu zuwa motar Hafsa da suka zo gurinta. A guje Hafsan ta mara mata baya inda ta same ta ta kifa kanta kan kujerar motar tana kuka kamar ranta zai fice. Hafsa bata ce komai ba. Rufe mata ƙofar ta ta zagaya ta shiga ta ja motar suka bar airport ɗin. Dan yadda Nadiyar ke yi za ta iya tara musu mutane a can ɗin. Direct gidansu ta wuce da ita, wanda da ƙyar ta iya fitowa a motar suka shige ɗakin Hafsa. Ba tare da maman Hafsan ta san sun shigo ba. Kan gado ta zauna ta ci gaba da kukanta mai taɓa zuciya. "Nadiya, ko ma menene babu wata damuwa da aka yi nasarar fita a cikinta ta hanyar kuka. Ina so ki nutsu ki min bayani don in gano ta hanyar da zan baki shawara." Cewar Hafsa tana shafa bayanta. Tsagaita kuka Nadiya ta yi ta ce, "Tunda muke kin taɓa tambaya ta wa Batul ta aura? Ba damuwa ta bace sanin wanda ta aura. As long as ta yi auren kuma suna zaune lafiya, as you can see. Bani da wata damuwa sai na san waye mijin." Cewar Hafsa tana kallon Nadiyar wacce ita ma take kallo. "Taufik ta aura, Hafsa." Cewar Nadiya murya na rawa. A zabura Hafsa ta sha kuma Nadiya ta ce, "Wani Taufik ɗin? Ba dai naki ba ko?" Cewar Hafsa a ruɗe. Kukan Nadiya ne ya ƙaru, cikin kukan take cewa, "Na Taufik ɗin, Hafsa. Na haɗa auren su ne da sa ran in na gama sabis zai sake ta ya aure ni. A tsauran riƙon ƙwarya. Da sa ran ba abin da zai shiga tsakaninsu. Hafsa, yau ga Batul da ciki, na shiga uku." Cewar Nadiya cikin matsanancin kuka. "Ban gane komai ba Nadiya, ki min bayani ta yadda zan fahimce ki. Yanzu daji kike ƙara nausa ni." Cewar Hafsa. A hankali Nadiya ta kwashe komai ta faɗa wa Hafsa da ya faru. Bata ɓoye mata komai ba. "Kai amma Batul ko ta burge ni wallahi.
Ta yi amfani da damarta, bata tsaya tunanin komai ba. Dama wannan salon ake bi wajen koyawa mahaukaci sanin yayi kuskure. Da haka Allah ba su zaman lafiya ya sauke ta lafiya. Cewar Hafsa kamar za ta yi kuka tsabar takaicin Nadiya. Hafsa, kika ce ta burge ki. Ta ci amana tawa amma ki ce ta burge ki? Kin san zafin da nake ji a zuciyata kuwa? Cewar Nadiya tana yi wa Hafsa kallon mamaki. Eh, na faɗi ta burge ni, Nadiya. Ke mahaukaciya ce? Mahaukaciya ce ki? Kin yi hauka? Cewar Hafsan cikin matsanancin kuka ta rungume Nadiya. Suna kuka, an rasa mai rarrashin wani. Sun jima haka kamun Hafsa ta tsaida nata kukan ta ce, Nadiya, na ɗauka mashawartanki a duniya ina ciki. Amma har kika iya yin wannan aiki ba da sani na ba. Anya ina cikin aminanki kuwa? Cewar Hafsa. Ki yi haƙuri Hafsa, na rasa way out ne. Nake zaton hakan shine mafita. Ashe kuskure ne na aikata mai girma a rayuwata. Ta faɗi tana sake fashewa da kuka. Kin ga, tunda yanzu suna son juna, don ga shaidar hakan nan ta fito. Sai ki haƙura da shi ki nemo naki Taufik ɗin. Wannan dai ya zama na Batul, cewar Hafsa. Ba zan iya ba ƙawata. Rayuwata duka na tsara ta ne da Taufik. Ba zan iya barwa Batul shi ba, ki taimake ni. Ta faɗi cikin kuka. Zancen banza kenan. Matar har da ciki yake cewa ba za ki bar mata ba. To wallahi yanzu ta fi ki daraja da mutunci a gurin Taufik. Saboda ita ya sani, haukar banza kike yi. Tunda ita za ta fara haifa masa ɗa ko ƴa. Ke ƙawata, kin yi hauka da yawa wallahi. Cewar Hafsa cikin takaici. Dan ta rasa me ma za ta ce, komai ya lalace. Batul na can dangin Taufik sun shirya mata wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Sun rasa gurin ajiye ta. Sai ji da ita ake yi. Taufik na can ana ta tura masa bidiyo yana jin daɗi sosai. Dan yana son matar tasa, musamman da take ɗauke da cikinsa. Batul bata samu kanta ba sai bayan isha'i. Ta samu ta yi wanka, ta yi sallah, ta sha magungunanta, ta hau gado a ɗakin da aka sauke ta. Wayar ta ce ta fara ruri, ko da ta duba mijinta ne. Ai kuma cewa ta yi bayan ta ɗaga kiran. Abban nan, sai yanzu ka neme mu ko? Ainur ya yi fushi. Ta faɗi a shagwaɓe. Murmushi ya ce, karki kuma maida min da princess ɗita namiji. Saboda ni ‘yar budurwa nake so ki haifo min mai kama da ke. Saboda ni ma in samu irin kyawun ki. Sosai ta ji daɗin yabonta da yi. Murmushi ta yi ta ce, wai kyau abban Nur, har ana batun kyawu ne in kana gurin? Sosai ma kuwa Batul, kina da kyau sosai ba na wasa ba. Wanda nake shagaltuwa gun kallon ki. Dariya ta yi ta ce, muna kewarka abban Nur. Da yanzu muna jikinka. Kar ki birkito ni kuma baki kusa in rasa yadda zan yi da kaina. Gashi na duba ko ina ban ga passport ɗina ba. Bari in zo gare ki. Na fi zaton na yadda shi gurin amsar boarding pass. Wayyo Allah na, yanzu baka gan shi ba? Mu kaɗai za mu zauna a nan har one month? Wallahi ba zan iya ba. Ta faɗi cikin sigar za ta yi kuka. Kwantar da murya ya ce, calm down Batul. Family na za su kula min da ku sosai. Uwa uba tun da daddy na gari. To kuna cikin alkhairi. Dan Allah ki haƙuri, next year tare za mu zo ai da little princess ɗinmu. Tunda na san wannan year ɗin kuma ta wuce ni. Ya faɗi yana jin takaicin abu. Lankwashe murya ta yi ta ce, ka yi haƙuri abban nan. Ban ji daɗin faruwar hakan ba kaji. Ta faɗi cike da kissa. Ya kuka samu mutanen gida, har kowa lafiya? Ina ta kiran lambar Nadin amma ba ta picking. Kun haɗu ne? Ya yi tambayar cikin damuwa. Anti Nadiya ai tun a airport muka rabu da ita. Dan ita ma ta zo tarbata. Ta ba shi amsa. Sanye ya ce, ta ga cikin jikinki? Ni da na rungume ta wani gani? Har a jikinta ma ta ji shi. Cewar Batul. Me ta ce? Cewar Taufik. Me ko za ta ce tunda ta san dai cikin sunna ne ba na shege ba? Cewar Batul. Ajiyar zuciya Taufik ya sauke mai nauyi ya ce, to ba dai ruwanki da yin wani surutu da zai fusata ta. Dan in son samu ne daddy ya tsaya kan maganar ayi auren mu. Kamin ki taho kin ga sai ku taho tare. Murmushin keta Batul ta yi ta ce, haka ne abban nan. Kar ka damu, ba abin da zan yi da zai ɓata mata rai. Yawa 'yar aljanna, Allah ya miki albarka. Sun jima a waya suna hirar su wacce yawanci akan cikin jikinta ne. Nadiya sai dare ta koma gida. Har zuwa lokacin bata daina kukan abin da Batul ta yi mata ba da Taufik. Ganin abin take kamar shirin fim. Wai Batul na ɗauke da cikin Taufik. Wannan cin amana da yawa yake, ba za ta manta ba. Hajiya lura ta da halin da take ciki. Yasa ta ja ta jiki tana tambayar ta abin da ke damunta. Bata ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata duk yadda aka yi tun farko. Tana kuka mai tsuma zuciya. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yanzu Nadiya, ko a lokacin jahiliyya, a ina kika karanto nafsin auren riƙon ƙwarya kuma ki haɗa shi da mutane baligai mabukata, har kike sa ran hakan ba za ta faru ba? Ni wallahi ban ga laifin kowa ba sai naki. Su sunna suka raya, sun maida ki wacce bata san me take yi ba. Cewar Hajiya cikin jin haushi.
Hajiya, nuna min suke ba sa son juna. Shine yasa na yi hakan, ban yi tsammanin haka za su min ba. Ta faɗi cikin kuka. A addini ma an ce in mace da namiji suka keɓe, na ukun su sheɗan ne. Ta ya za su rayu wuri guda bayan sun san da aure tsakaninsu, sai su sa ido suna kallon juna? To tun wuri ki koya zuciyarki haƙuri. Ki samu wani cikin manema auren ki ki aura. Amma wannan dai kam na Batul ne, cewar Hajiya. Ai wallahi ba zan bar mata ba. Hajiya, dama dan in yi hakan ne yasa suka yi min hakan? Ta sake fashewa da kuka. To ai sai ki aure shi tun da kin gan shi, cewar Hajiya tana hankaɗe ta a jikinta. To masu saurare, za mu dakata a nan.